Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake zuwa muku daga Salinga TV, inda za mu rinka tattaunawa akan al'amura da suka shafi ɓangarori daban-daban. Yau shirin namu zai yi nuni ne akan abin da ya shafi maganar ɗa'a, tarbiyya, zamantakewa da rashin abubuwa na rashin jin daɗi da muka samu halinmu a cikin ƙasar nan tamu a yau. Misali, ɓangarori daban rashin tsaro ya addabe mu, sace-sace, kisan kai, ɗauke mutane, satar yara a asibiti, satar yara a gidan suna, satar yara a hanyoyi, satar yara a makarantu da sauran gurare dai daban-daban mabambanta. Shirin Mu Tattauna zai rinka bi lungu-lungu, gida-gida, asibiti, dukkanin gurare da inda al'umma suke rayuwa don ganin wace irin rayuwa suke gudanarwa. A cikin wannan shiri na Mu Tattauna yau mun zo muku da wani sabon shiri, mun zo muku da wani shiri wanda yake ɗauke da abin al'ajabi, abin tausayi, abin ban haushi, abin takaici. Inda muka samu wasu bayin Allah inda suka sato yara har guda biyu kuma suka sako shi a cikin leda. Jariri, wai billahi, jaririn mutum aka sako shi a cikin leda kuma suka yi tattaki daga gurare mai nisa, su tsallake can, su tsallake can, su tsallake can, har suka zo inda asirinsu ya tonu aka kama su. A yau a cikin wannan shiri muna tare da Maryam Umar, wacce da ita za mu tattauna wannan lafazi. Malama Maryam, assalamu alaikum wa
Amin wa alaikum salam.
To, kin ji duba da irin shimfiɗar da na yi.
Haka ne.
Al'amura sun riga sun ta'azzara a ƙasar nan tamu. Yau za ki ji can an tare mota, an ɗauke mutanen ciki, gobe ki ji an ce an shiga wancan gida, an ƙwanƙwasa an ɗauke, jibi ki ji an bi mutum har ɗaki, asibiti, gidan suna. Ana suna, ana cikin taron suna fa an samu lokacin da an nemi jariri an rasa. A cikin gidan mutum kafin mace ta shiga wanka ta fito an sace yaro. A mota ana tafiya za a tare a ɗauke wani. So yau ta kai ga jallin yanzu satar ta kai ga wasu daga cikin iyaye waɗanda sun ɗauki ɗa a cikin cikinsu, wala Allah mace wala Allah namiji, wata ɗaya har wata 9 suka haifa, amma ɗan da suka haifa ɗin cikin bai ba su kunya da damuwa na abin da suka ɗauka ba. Yau an zo wajen abin da suka haifa sun saka ɗan a leda za su tafi da shi wani guri, saidawa za su yi, me za su yi, kashewa za su yi. Wannan abun shine abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Me za ki ce dangane da wannan abun? Amma ina ganin kafin nan, me zai hana mu ɗan yi ma mutane tsokaci da bidiyon don su gani kafin mu dawo sai mu ci gaba da tattaunawa?
Haka ne.
Injiniya, idan ka shirya, haɗa mu da wannan.
Madam, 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 wetin dey inside that bag? Eh? Na baby. Who put that baby inside there?
Who beat you?
Na you put am?
Somebody beat her.
You put am carry dey go where?
Ah.
You dey go give your auntie. Abeg, remove that pikin for inside that bag. Remove, remove am, remove am. Remove that pikin for inside that bag. Remove that pikin for inside that bag. Remove that pikin. Madam, na person, this pikin is still dey alive. E still dey alive. And you put am inside bag. How you take pass all those? How una take pass? You, even this one, the pikin dey too. Remove am, remove am, remove am for inside bag. Remove am for inside bag. Remove am for inside bag. Remove am. Remove am for inside bag. Remove am for inside bag. Remove am for inside bag. Remove am for inside bag.
To, jama'a, kun dai ga abin da yake cikin wannan akwati naku na talabijin. Yara jarirai guda biyu an saka su, an ɗauko su, an sato su, za a je a yi wani abu da su, domin duk abin da kaga an sato to ba abu ne muhimmanci za a yi da shi ba. Za a yi wani abu ne wanda ba a buƙatar a faɗe shi. Malama Maryam, me zaki ce dangane da wannan?
To, babu abin da zan ce a nan. Da farko dai zan fara da Allah ya kyauta. Kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu.
Amin.
Amma ni a nawa tunanin abin da nake tunanin yana janyo irin wa'innan abubuwa ba kuma ba ne face rashin zuciya. Ba kuma ba ne face son zuciya.
Na'am. Kamar ya?
Kaga yanzu ai kamar wannan bidiyon da masu kallo muka je muka kalla.
Na'am.
'Yan mata ne su biyu, dan ba za a kira su da matan aure ba. Matar aure da ta san ciwon kanta, ta san me take ciki, ba za ta haifi yaro ta je ta siyar da shi ba ko kuma ta nema wani abin yi na banza da shi. Budurwa ce, kila sun je sun aikata abin su can da saurayi, kuma ba a yanda dai masu kallo su kalli bidiyon nan kuma za su fahimci cewa bayan da za a yi mace ta samu yaro ba tare da yardan saurayinta ba ko kuma wanda take tare da shi.
Idan na fahimce ki, wato matsaloli ne suke faruwa tsakanin mace da namiji, wanda kuma kai tsaye laifin kina ganin shi kamar ɓangaren maza ne. Dalili shine a nan su ne waɗanda suke da hankali, suke da shugabanci.
Haka ne.
Sannan su ne wanda za su faɗi lafazin da zai yi tasiri a zukatan ɗiya mace har ta amince da buƙatar da suke yi har a zo a haifi wannan abu.
Yawwa, kuma a wannan ɓangaren suna amfani da cewa ai zuciyar 'ya mace yana da rauni. A duk lokacin da suka faɗa mata kalamai masu daɗi na soyayya, za ta iya bin su, kuma a daga nan komai zai iya faruwa.
Wato Malama Maryam, ba ta tare numfashinki ba. A wannan bayanin da kika yi, idan kika koma baya za ki ga a social media daban-daban, wasu za ki ji a kafofin watsa labarai, wasu za ki gani a social media, za ki ga da yawanci mata sukan yi ciki. Wasu, wato abin kowane ɓangare akwai.
Haka ne.
Wasu da aurensu, kila za ki samu mazaje masu tafiye-tafiye ne, ko kuma ta yi cikin ta gane cewar ba cikin mijinta ba ne ba, ya za ta sabautar da wannan ɗan ba tare da mijin ya sani ba. Wata kuma cikin shege ta yi a gida, iyayenta suna fita, iyayen ba su sani ba, har ta je ta cikin, sai ta ganin wace hanya za ta bi ta salwantar da ɗan ba tare da 'yan uwa ko wasu shaƙiƙai sun sani ba. Wasu ɓangaren kuma su mazajen su suke sa a yi cikin ko su suka yi cikin, sannan kuma su je su ɗora yaran da suka sa su suka yi wannan ta'adar cewar yaya za a yi a canza wannan ɗan. Kin ga akwai hanya ta farko daban-daban. Wasu tun daga farkon ciki, wata 1, wata 2, ki ji an ce a zubar da.
Haka ne.
Wasu sai bayan an haihu ki ji an ce a kashe ko a yadda. Masu imanin fa.
Ko kuma a kai gidan marayu.
To ai duk wannan ana miki ma maganar imani ya shigo kenan. Masu imanin fa su ne wanda suke ɗaukar cikin su haihu, sai su ɗauki yaron su je su yada. Amma wasu kashewa suke, wasu kuma saidawa suke, wasu kuma inda aka haifi ɗan a nan ake tashi a tai a bashi. Ke bari ki ji, a wannan ƙasar tamu da muke ciki fa yanzu akwai mutanen da suke zuwa su je su ciki ba don komai ba sai don su je su sai da ɗan da suka haifa a ba su su kashe gararin gabansu na kuɗi. Kamar wannan bidiyon da masu kallo suka kalla da mu da su, ana zargin fa abin da ya faru kenan ko kuma abin da yake shirin faruwa kenan aka kama su. Maryam, kin ji wannan? So abin da nake kallo shine wa'innan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu. Akwai nassi da ya nuna ƙarar cewa da ka kashe ran mummuni guda ɗaya gwamma ka rusa ɗakin Ka'aba. To yau an kashe jaririn da bai san komai ba, duniyan ma da ya shigo ta bai gama jin ɗuminta ba, har yau kuma gashi ana nema a sabauta shi. Wala Allah a yi tsafi da sassan jikinsa, wala Allah a sha jininsa, wala Allah a je a sai da shi ga inda bai dace ba. Wa'innan matsalolin da suke kiki muke da suke damu mu a wannan ƙasar, kina ganin ba su ne suka zama musiba a tare da mu ba? Yau ki ji an ce shugaba ya gaza, ko wane ya gaza, ko wane me zaki ce dangane da wannan abu? Ko kuma me ke haifar da wa'innan matsalolin har mace ta je ta ba da kanta, shi kuma namiji ya kau da tunaninsa da hankalinsa na ɗa namiji da iliminsa, ya amfani da son zuciya ya je wajen su aikata wancan abin? Menene kike ganin a tunaninki yake haifar da wannan matsalolin? Can kin ce mana son zuciya, to me zaki mana fashin baki dangane da son zuciya?
So game da son zuciya, kaga na farko akwai macen da tana zaune a gidansu, bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, duk wani abu na rayuwa an ɗauke mata.
Na'am.
Amma me ita abun fa tana hange ne, yau a ce ta ga ƙawarta da abu kaza, ta je
Bayan duk wancan abin da aka yi mata.
Kwarai, misali yanzu ta ga ƙawarta da abu kaza ko kuma waya ne ko wani dai abu na rayuwa wanda ita tana tunanin ba ta da shi, kuma iyayenta bayan abubuwan da suka ɗauke mata ba za su iya bata wannan abun ba. To in tana da saurayi wanda zai iya bata wannan abun, ka san wasu Hausawa sun ce idan har mace ta ɗaura wa saurayi nauyi kamar mijinta, to shi kuma zai dinga ɗaura mata nauyi kamar matan shi.
Wato da kika faɗa haka sai kika tuna min da wani abu. Akwai wata baiwar Allah Wannan ba labari ba ne ba, ni ganau ne. A gidansu talakawa ne irinmu, wanda ana fafutukar ya za a samu a tsira da mutunci. Wata rana sai 'ya'yan, ko in ce ƙannanta kenan, sai suka je suka tambayi iyayensu wani abu, cewar a ba su wani abu suka buƙata. Sai aka ce, "To, ku bari antinku ta dawo." Ita wannan antin ba makaranta take ba, ba kasuwanci take ba, ba ma'aikaciyar gwamnati ba ce ba, ba ma'aikaciyar kamfani ba ce ba. A'a, fita take yi tana zuwa 'yan dabarun ku naku na mata take zuwa. Ke gane lafazin, amma dukkanin wata hidima ta gida an ɗauke an ɗora mata. Mahaifin jira yake ta dawo, mahaifiyar jira take ta dawo. So kina ganin wannan ba zai iya taimakawa ba? Can kin ce duk an aje mata wa'annan abubuwan, amma kuma still ta hango wani abu a jikin wata, tana so ita ma sai ta cike gurbin shi da abin da aka gaza mata. To wannan kuma gashi a gidan an hana mata komai, ta zamto ita ce take fita take zuwa take ɗan dabaru ta kawo, har ta kai ga jallin ma ta zama cewar idan an tambayi abu ana cewa, "To, ku bari antunku ta dawo." Me ake nufi? Idan ta fita ta je ta ɗan yan dabarun su ta kawo, sannan su je su miƙa mata waccan buƙatar. Malama Maryam, wannan abin shi kuma me zaki ce min dangane da shi?
Abin da zan ce dangane da shi illa su iyayen, kaga a nan ɓangaren, tunda wancan ɓangaren na alƙanta shi da ita ne take hange hange.
Ya'ya
To yanzu nan laifin iyayen ne.
Laifin iyaye ne.
Saboda ko da wani abun ta je ta aikata, misali a ce ta je ta yi sata ko kuma ta shiga wani rayuwa can daban, Allah ba zai kama ta da laifin 100% ba. Dole iyayenta suna da hannu. Tunda kaga sun ka ce baba yana jiran ta dawo, mama tana jiran ta dawo. Shi ba yawwa, shi fa baban da in kai la'akari ba sana'a ya nemo mata ba, ba kuma makaranta ya tura ta ba.
Ƙanne. Kuma shi ne wanda aka ɗora ɗawainiyar haƙƙinta a kansa.
Yawwara. Ba abin da ya ɗauke mata na rayuwa. Shi dai kawai bai san shigenta ba, bai san fitanta ba, amma idan ya ga ta sa ƙafa ta fita, ya san akwai abin da za a kawo.
To, wato al'amuran da yawa, amma idan muka ci za mu buɗa abubuwan zai tafi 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 har zuwa wani lokaci. Muna kira ga iyaye da 'ya'ya, don Allah don Annabi mu sa hankalinmu a jikinmu. Ya ku iyaye wanda alhakin kula da 'ya'ya ya rataya a wuyanku, ku gane cewar akwai hakkuna wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora akan kuma ranar gobe kiyama sai ya tambaye ku. Hakan mu ma 'ya'ya akwai haƙƙi da iyaye da Allah ya ɗora mana akan iyayenmu. Akwai haƙƙin iyaye akan 'ya'ya, akwai haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, wanda kuma dukkaninmu kiwo ne aka ba mu, ranar gobe kiyama sai an tambaye mu. A halin da muke ciki yanzu, za ka ga uba ne yana zaune da ɗansa, bai san inda yake kwana ba, bai san sana'arsa ba, bai san ina yake zuwa ba, ya bar shi kawai, shi damuwarsa kawai a ce 'ya'yan shi nawa, ce 'ya'yan shi kaza. Haka su ma ɓangaren yaran, tunda ya ga baban nashi bai ɗauki ɗawainiyarsa ba, bai biya kuɗin makaranta ba, bai bashi wajen kwana ba, bai bashi muhalli ba, kai abinci ma a gidan nan an daina sawa da shi saboda an cire shi daga cikin abu. So wa'innan abubuwan suna taimakawa wajen shiga gurɓacewar 'ya'ya a gidajen iyayensu. Mace ta ɗauki nauyin kanta, namiji ya ɗauki nauyin kansa, kuma yana da iyaye, yana da uba. So muna fata Allah Ubangiji ya sa mu hankalta, mu gane, mu kuma mai da hankulolinmu mu koma ga Allah. Wa'inda Allah ya ɗora musu wa'innan abubuwan, Allah Ubangiji ya ba su ikon saukewa. Su kuma masu wa'innan abubuwan, Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirye su gabaki ɗaya. A madadin
Maryam Umar.
Ni Ambassador Muhammad Awal Danja, tare da uban tafiya, wato kuma dugo uban tafiya, Peace Ambassador Salisu Umar Salinga, nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana liking, ana dukkanin abin da ya kamata.